Yana ɗaya daga cikin amfaninsa, zai ringa gyara ma batirinka. Misali, dukkanin wani ɗaukan zafi da wayarka take yi, zai dinga sauko ma da ita, yana yin cooling down ɗinta, yana sakar da dukkanin wani pressure da za ta dinga takura wayarka, tana sa mata zafi, tana ɗaukan zafi. Yanzu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ok, to kai tsaye muna muku maraba da shigowa zuwa cikin channel ɗin tamu ta Jabeery TV. Da fatan ka danna mana alama ta subscribe kenan, ta yadda zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa. Ok, to kai tsaye kamar yadda kuka gani a jikin sunan bidiyon, shine application mai matuƙar muhimmanci. To da yawa muna da shi a cikin wayoyinmu, to amma rashin sanin amfanin sa za ka ga kawai ba mu amfani da shi gaba ɗaya. To kafin mu shiga kai tsaye ga gabatar da shi wannan tutorial, idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Ta haka ne zaka dinga samun dukkan wasu bidiyoyi da zarar mun antaya su a cikin wannan channel tamu mai albarka. Ok, to kai tsaye da zarar kun shirya, za mu iya tafiya tare da ku mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. A kamar yadda kuka gani, ko in ce kamar yadda na muku bayani, application ne yana da matuƙar muhimmanci, domin daga ganin wannan hoton nasa ma, ko in ce icon ɗin nasa, wani zai iya ganin ya san application ɗin, to amma wani kuma bai san amfaninsa ba. Za ka ga yana ganin muna da shi a cikin wayanmu, musamman wayanmu da suka zo, misali ko in ce sabon shigowa ne wanda new model ne, za ka ga kowace ce tana da shi a cikin wayarta, tana da shi a cikin wayarta, za ka same shi. To amma rashin sanin amfaninsa za ka ga ba mu amfani da shi. Bara ma ka jin faɗa ma, yana ɗaya daga cikin amfaninsa, zai ringa gyara ma batirinka. Misali, dukkanin wani ɗaukan zafi da wayarka take yi, zai dinga sauko ma da ita, yana yin cooling down ɗinta, yana sakar da dukkanin wani pressure da za ta dinga takura wayarka, tana sa mata zafi, tana ɗaukan zafi. Yanzu zaka ga sanyi ne ake yi an haka, to amma duk da haka wani zaka ji yana amfani da wayarsa, daga ya ɗan fara amfani da ita sai ka ji ta ɗauki zafi, ko kuma ka ga yayi caji, to amma kuma cajin baya ɗaukan wani lokaci sai ya ƙare, ko kuma ka ga yana da babban space a cikin memory sa, sakamakon shi application yana yin installing ne akan waya, za ka ga kuma wayarsa space ɗin yayi kaɗan, sai ya rasa to menene ya tare gurin. To da wannan application ɗin zaka gane dukkan wani virus da ya shiga cikin wayarka ya tare ma space ta yanda ya hana ka tura dukkan wani abu da kake buƙata. Da haka kai dai kai tsaye ka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe, ta haka ne zaka gane yadda abin da ake nufi, ko kuma yanda zaka yi ka cire dukkan wata matsala da take damun ka a cikin wayarka. Ok, to kai tsaye waɗanda suke da shi a cikin wayarsu za su gan shi, wannan alama kenan, ana kiransa da Phone Master. Idan aka ce Phone Master, na san da yawan ku kun san shi, to amma kuma wani ya san shi kamar yadda na faɗa, wani kuma bai san amfaninsa ba. Wannan ita ce fuska ta application da kuke gani kamar haka. Da zarar mun buɗe ta, idan baka yi updating ɗin naka ba, za ka iya updating ɗinsa, za ka ga ya baka wannan fuska kenan kamar haka. Sakamakon na riga na yi updating ɗinsa, za ka ga ya canza mun kala maimakon wayan da muka san shi. Waɗanda suke amfani da shi sun san cewa wannan ba ita ce fuskarsa ta asali ba. To amma idan ka yi updating ɗinsa, kai ma zai iya komawa wata kala daban. Duk da cewa ban yi checking ni ma na duba na ga akwai sabon updating da suka yi a wannan sabuwar shekarar da muka shigo ba dai, ban sani ba. To amma za ta iya sun yi shigo da sabon updating ta yadda da zarar ka yi updating ɗin zai baka wata fuskar daban ba irin wannan ba. To yana ɗaya daga cikin amfanin wannan application ɗin nan, junk file ɗin nan, dukkanin wani virus da yake ɗan ɓoye haka, wani ɗan ƙaramin virus da yake cika ma waje, idan ka taɓa shi misali kamar haka, zai tattara su gaba ɗaya kamar haka da kuke gani ko. Za ku ga waɗannan lambobin suna motsawa dan da ba jimawa ba. To za ka ga, ka gani, yana taro su, dukkanin wani virus ƙarami mara amfani wanda yake cike ma waje, zai tattaro masu a nan wajen gaba ɗaya ya goge masu. Ok, to da zarar ya gama, za ka ga dukkanin nan wajen ya ba da alama ta good good kamar haka. Ok, to kai tsaye kun ga ya samar mana da 1.80 gigabyte. Wajen giga guda muka samu ta dalilin wannan. Yanzu haka idan muka goge, za mu samu space ɗin 1 gig a cikin wayar mu ba tare da ɓata lokaci ba. To yanzu za mu goge waɗannan abubuwa da ya tattaro mana su. Ok, to kai tsaye kun ga gashi nan yana goge su dukkaninsu, gashi nan ya goge su kamar haka da kuke gani. Gashi nan ya nuna alama ta good, ya mai da mu nan kamar haka. To sai mu koma baya kamar haka. Sai abu na biyu shine wannan, wato phone cooler. Phone cooler idan muna amfani da shi, zai dinga saukar mana da dukkan wata pressure da wayar mu take yi. Misali, muna amfani da ita tana ɗaukan zafi, to a yayin da muke shigowa cikin wannan application muke danna wannan phone cooler ɗin, zai dinga saukar mata da dukkan wani pressure da yake takura mata. Kamar kai ne kana shan rana, kana jin zafi, kana shan wahala dai ka gaji, to sai a dinga kawo ma ruwa mai sanyi ana dan baka kana sha, ko kuma dai ina fatan dai kun dan gane. Ok, to kai tsaye ita ma idan kana taɓa wannan wajen, za ta dinga saukowa, tana ɗaukan haka pressure mai kyau da tana koma mata, tana samun lafiya, tana jin daɗi haka. To kai tsaye zai hana ta ɗaukan zafi, sai mu taɓa ta kamar haka. To kai tsaye dukkanin wani abu za ku ga gashi nan wani abubuwa suna saukowa ƙasa kamar haka. To kaga dukkanin wata Duk wani application da yake bata zafi, yake bata matsala, za ka ga ta masa alama ta good a nan wajen kamar haka. Kun gani? Akwai Google Play Store, akwai Google, akwai Files, akwai Chrome, akwai Bluetooth, dukkaninsu ga sunan dai da kuke gani. Akwai Media Store, akwai MTK NLP, akwai SIM Toolkit, akwai System UL. Dukkaninsu suna ba da zafi a cikin wannan wayar, suna ba ta cakwakiya kenan. To sai mu taɓa cool down a nan haka. To kun gani, tana solving ɗin dukkanin wata cakwakiya da take damun wayar. Kun gani? Ok, to kai tsaye cooling down. To gashi nan ta gama mana. Kun ga ta samo abubuwa guda 10 da suke bata matsala a cikin wayar, gashi nan ta cire mana su kamar haka da kuke gani. Ok, to kai tsaye wannan kenan. Sai abu na uku da suke cikin wannan, wato ainihin wannan application, amfanin sa shine Phone Booster. Phone Booster yana ba da matuƙar muhimmanci wajen ta samu jin daɗi ita ma, ko in ce ta dinga, idan kana aiki da ita ba za ta dinga makalewa ba. Misali, zaka ga akwai waɗanda suna amfani da ita, sai ka ga an shiga cikin nan, a ƙoƙarin fitowa sai ka ga an daɗe bata fito ba, ko ta makale ma ta daina yin gaba. To idan muna shiga muna yin Phone Booster, dukkanin wata cakwakiya za ta dinga sauka ba tare da matsala ba. Za mu taɓa shi ma kamar haka. Ok, to kun gani, dukkanin wani abu yana tattaro mana shi. Kun gani, ya kai 54. Kun gani, a haka za mu jira shi ya gama abin da zai tattaro mana, shi ma sai mu yi scanning ɗin, sai mu cire shi. Ok, to kai tsaye dukkanin waɗannan da suka ba mu matsala a wancan ɓangaren wajen phone cooler ɗin nan ɗin ma dai su ne dai, gashi nan MTK NLP, gashi nan System UL, akwai Google Play Store Services, akwai Play Store ɗin kanta store, akwai SIM Toolkit, akwai Micro Installation Intelligence, dukkanin su yana ba mu matsala a cikin su. Gashi nan Media Storage, akwai App Update. Wajen app update ɗin shi ne ma yana ba mu, akwai Bluetooth ma, dukkanin suna ba mu cakwakiya shi ma. So sai mai boosting ɗin su kamar haka. To kai tsaye wayar mu za ta dinga samun wata, za ta dinga yin ta dai cakwai haka nan ne. Ina fata kun fuskanta. Za ta dinga yin ta cakwai, ba ta da wata matsala haka dai, ba wannan cakwakiya da take damunta. To kai tsaye wannan kenan. Sannan sai abu na biyu, ko in ce na huɗu kenan, shine wannan wajen. Shi ko amfaninsa shine idan muka taɓa shi haka, dukkanin wani abu da yake da matsala, ba shi da tsaro a kai, za ta nuna mana shi. To kaga nan a nan ta nuna mana komai yana da matsala, yana cikin matsala, ko in ce yana cikin normal kenan, ba wata matsala. Dukkanin abin da ya shafi ɓangaren tsaro a ciki, to kai tsaye zai nuna mana shi, ba zai bari mu bar, ko in ce ba zai bar mu a cikin cakwakiya ba. Sannan sai abu na biyar shine battery ɗin. Alama ta battery, dukkanin wani application da yake shan caji zai baka dama idan kana shiga nan kana yawan yi, zai dinga kare ma batirinka daga karewa da wuri, ko kuma dai kaga kayi caji yanzu nan ta cika full, to amma kuma nan da minti 10 sai kaga ta zama babu. To kai tsaye wannan application idan kana shiga nan zai baka dama ya dinga saita ma batirinka ba tare da kana shiga cakwakiya ba. To shi ma sai mu taɓa shi kamar haka. Sai kun ɗan yi haƙuri, sakamakon bidiyon namu yau zai ɗan yi tsayi, haka ne yasa, saboda mu nuna muku dukkan wasu abubuwa da ya kamata ku dinga gyara wayar ku cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. To anan kun ga Google tana sha mana caji, nan Media Storage tana sha mana caji, akwai app update shi ma yana sha mana caji. Wannan Google Play Store ɗin tana mugun ba da waya a cakwakiya. Za ka ga dukkan wani ɓangare da muka zo domin mu duba ko akwai matsala, za ka ga sai mun samu Google Play Store. To ba wai yana nufin ka goge ta ba ne, a'a, kawai tsarin waya ne dai a haka. Akwai SIM Toolkit, shi ma dukkanin su muna samun sa. Akwai file, akwai Google Play Services, akwai Micro Intelligence, duka sunan su ga sunan dai. Ko ina ma sai ka samu Bluetooth ma, to shi ma yana ba mu matsala. Don haka duka sai mu bi mu cire su cikin sauƙi. Shi ma extend battery life by menene H0 menene, ga sunan dai. To yana baka labari ne, ko yana ce yana nuna ma abubuwan da suke shan caji ko kuma suke ba batirin ka matsala. To waɗannan su ne, sai ka dinga yawan shiga kana sauke ta, kana ba ta. Misali kamar mara lafiya ne, a dinga shiga ana yawan duba shi, ana duba lafiyarsa, ana ba shi magani. To misali sai ka dinga yawan shiga kana taɓawa. To ka gani, dukkaninsu yana ƙirga mana guda 11 muka samu suna ba matsala. To kaga yana ya duka ya gyara mana su kamar haka da kuke gani. Da wannan kenan. Sai abu na uku, a nan za ka dinga saita gudun datar ka. Misali idan kana buƙatar datar ka ka dinga saita ta, sai ka dinga shiga. To amma kar ka yadda ka ce za ka saita. Idan ka yadda ka saita, mai yiwuwa za ka maida ta daidai gurin da take shan caji. Idan kana san yadda ake saitawa, sai ka taɓa wajen set data plan, sai ka saita yadda kake buƙata. To amma ka bar shi a inda ka gan shi kamar haka, hakan shine daidai kenan. To kai tsaye wannan ɓangaren kenan. To kaga anan ta nuna mana Share It Lite, muna amfani da shi, to yana mugun shan data. Akwai Instagram, ita ma tana shan data. WhatsApp yana shan data. Facebook, dukkaninsu ne. Application ɗin da ya fi shan data a cikin wayarka za ta nuna ma shi.
Idan ma baka amfani da shi sosai, zaka iya cire shi. To kaga SHAREit Lite muna amfani da shi, kaga ba sai mun cire shi ba sakamakon muna amfani da shi. Akwai Instagram, ita ce ta biyu. Nan dai SHAREit Lite ita ce first class wajen shan data. Akwai Instagram, ita ce ta biyu. WhatsApp shine ya zo na uku. Akwai Facebook Lite shine ya zo na biyu. Akwai Facebook, asalin Facebook shine ya zo na wato ainihin huɗu kenan. Ƙarshe ma dai waɗanda ba sa shan data shine karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani mai girma kwata-kwata shine ba shan data gaba ɗaya. Kaga shine zero gaba ɗaya ma ba shan data. Littafin Allah kenan mai tsarki. Ok, to wannan kenan. Ok, to kai tsaye za mu ɗan tsaya nan. Idan kuna buƙata, za mu iya ƙara ci gaba domin mu ƙara kawo muku waɗansu bidiyo da muke buƙata, ko in ce mu ƙara muku wasu bayani a kansa idan ba ku gane ba. Don haka nan gaba za mu iya ƙara bidiyo domin mu ƙara nuna muku wasu sirrika da suke cikin wannan application na Phone Master. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alama ta like. Ta haka ne za ku samu damar kasancewa tare da mu. Muna godiya.